Mahaifinsa ya rasu, sai mahaifiyarsa ke kuka da addu'a tana kallon yaronta yana ƙarewa a gabanta. Kafin in ci gaba, ka taimaka koda da addu'a ko da sharing, kar ka tsaya kallon rayuwar wani tana ƙarewa kamar auduga a cikin wuta. Wannan bawan Allah yana fama da ciwo tsawon shekara 2 babu magani, gashi ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyinsa. Abinci ya ƙare, kuɗin magani babu ko sisi, gashi an kore su daga inda suke sakamakon tashin hankalin 'yan bindiga a Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Turji. A yanzu haka suna gudun hijira a Shinkafi, suna rayuwa cikin tsanani da ƙunci da wahala. Ga tsananin rayuwa, babu lafiya, babu abinci, babu gata. Amma kai kana numfashi, kana da abinci, ga lafiya, ga zuciya, ƙila ma kana da abin da ya kai ma 500 na taimakonsu, amma ka ƙi. To don Allah ka taimaka koda da abin da kake ganin ba komai ba ne, ƙila ta dalilinsa Allah ta'ala ya biya maka buƙatar da ka fi so a rayuwarka saboda ka taimaki bawansa. Duk wanda zai taimake shi ya saka a akawun namba kamar haka.
Saka a cikin wannan akawun ɗin H1 4999 3999, Opay ne, Opay ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki.